Kai. Kun ga al'imamu Abu Nu'aym mai littafin Hilyatul Auliya, al'imamu Abu Nu'aym mai littafin Dala'ilin Nubuwa, shi ma irin haka yake, baya ƙaunar malaman Ahlus Sunna. Ya ƙi jinin al'imamu Ibnu Manda, ya saka mishi ƙiyayya, ya mai sharri, ya yi mai makirci iri-iri. A wannan zamanin suna nan da yawa wallahi, ana buga littafansu, amma da yawa wallahi ɗalibai ba su sani ba. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, kun ga Bakar Abdullahi Abu Zaidin, wallahi haka yake. Wallahi na rantse da Allah, ina faɗin haka ne ba wai na san shi altafan shi ba, na san shi ni da shi har ɗakin shi har uwar ɗakan shi ina shiga wurin shi, amma haka yake wallahi. Ya ƙi jininka in ya gane kai kaza ne. Saboda haka kullum an shiga wurin shi ire-iren mu ɗaliban ilimi yana hazzarar da mu ne game da malaman salafiya da ke Makka da ke Madina da sauransu. To kun ga akwai matsala idan kai salafi ne ka zauna a nan yamma, ya kamata ka tafi duniyar ilimi, ka shiga ai tarayya da kai, ka je ka ga abubuwa. To in kuma ba haka ba fa, ya kamata ka rinka halartar majalis irin waɗannan, don wallahi mun wadatu daga miwa wani ƙarya ko haka siddan mu ƙirƙiri magana ka danganta mutumin da ka san ya mutu. In kai mai ƙarya, na rantse da Allah ba yadda za a yi sulhun ƙaryar, saboda ba za ku haɗu ba sai a gaban Allah. A gaban Allah ko wallahi ko uwa ba ta yafe wa ɗanta. To wallahi haka su Bakar Abdullahi Abu Zaidi haka ya zo ya rubuta wannan littafi La Jadida fi Ahkamis Sala. Ina jin matasa har a garin nan an zuba su a cikin komar, sai ka ji da ka an zo maganar jilsatul istiraha, an zo maganar ajinu, an zo maganar kaza, sai ka ji wani ya ce wai ga wani babban malami a Saudiya, Bakar Abdullahi Abu Zaidin, gashi ya yi littafi ya ce La Jadida fi Ahkamis Sala. Wallahi ire-iren waɗannan abubuwan ne suna da gilli. Ali Hassan babu yadda Samir bai yi da shi ba. Ali Hassan wannan mutum Bakar ka ja baya da shi, kai a hankali da shi. Kai sai da ta kai wani lokaci Samir ya ja ni gefe guda, yana cewa abin da nake faɗa Ali Hassan ya san gaskiya ne fa. Sai na ce amma me yasa ya cije? Ya ce madalla, ya ce dama dalilin da yasa na keɓe ka kenan. Ya ce Bakar yana kawo kuɗi, yana ba su miliyoyin kuɗi cewa su je su buga littattafai, saboda haka kullum suna so suna makale mai. Dab da Bakar zai rasu sai fitar da waɗansu rubuce-rubuce. Daga lokacin kuma sai ga sai Ali Hassan dutse hannun riga an rabu da shi. Shi na samu Mashhur na ce kaga abin da ka faɗi, sai Mashhur kawai sai Salim Samir sai girgiza kai ya ce ba na faɗa maka ba. Sai muka zo kuma muka zauna, kuma sai ba sa son a yi magana shi, in na matsa sai an yi maganar me yasa ba sa so kuma. Su kun ga waɗannan abubuwan, wallahi kana ɗalibin ilimi ka je masallacin juma'a ka ga littafi wannan ya ce maka salafi salafi, wallahi ya kamata ka san wani iri ne salafi. Akwai irinsu. Kai barin gaya muku har 'yan shi'a yau ya tasattaruna bismi salafiya. A ƙasar Iran sun yi jami'a, sun sa mata Jami'atul Imami Ahmad Ibn Hanbal. Kai da zaran ka ji Jami'atul Imami Ahmad me zaka ce? Musamman sun gane galibin sunayen Ahlul Baiti ba ma ɗauka, sai suke irin waɗannan abubuwan. Shi yasa Malam Mansur a Sokoto ya sanya wa markazin shi Markazu Ahlul Bait, saboda mutanenmu suna ganin Ahlul Baiti ai kuma da an ce Ahlul Baiti shi'a kenan. Ahlul Baiti namu ne, Qur'anan wa hadithan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na malam.
Yanzu irin wannan manyan malamai da aka hazzarar da mu game da irin yadda suke.
Na'am.
Aqidatan.
Na'am. Wa manhajan wa fikran.
Manhajan wa fikran. To a nan Najeriya, tun da har ya zama a ƙasa a duniya gaba ɗaya akwai su, ga misalansu. A nan Najeriya ma ina ga akwai irin su, ko za mu so mu ɗan ji shige.
Wallahi munasaba za ta kama za ku ji. Ai bakin baya haila, wannan ma ai dalili ne ya kawo. Wai na magana ya kamata a nan Najeriya ma a ji irinsu, gaskiya ne akwai su da yawa, munasaba ce za ta kama, wallahi akwai irinsu. Wallahi ya tasattarun, matsala ita ce suna cutar ɗaliban ilimi. To shi yasa kamar yadda nake faɗi, ina mai farin cikin da Allah ya aje ni cikin kuna, amma ina mai baƙin cikin ina ma da Da sararin kuma a ɗauke ku, ku je ku shiga duniya, ku je ku gano wa kanku wasu abubuwa. Ku je ku gano wa kanku wasu abubuwa, wallahi da ka yi mamaki. Wannan ghaidun min faidin, kofi guda ne cikin teku na ɗibo muku na irin waɗannan abubuwa. Sai in ka je ka shiga cikinsu, ka yi ta kutsawa, ka shiga ka saje. Don an shiga majalisin ɗaliban ilimi ba bambanci tsakanin baƙin fata da Indiya da kaza, babu. Ba ma sa gane kai ɗan Najeriya ne ko kuwa. Saboda irin wannan kamannin naka, akwai wani balaraban shi ma balarabe ne. Yanzu Jizanawa waɗanda ke gaba da jihar su Usaimin, duk irin jikinmu ne da su, ba ka iya ganewa. Wani yaro da na gan shi, uban shi ashe Jizani ne, kuma ya auri Bahaushiya yar Kano. Sai na ga yaron, kai Bahaushe ne? Sai ya ce iwa. Na ce kallimni bil Hausa. Sai ce la ma afham shuwai shuwai. Na ce kif? Ce ummi Hausawiya lakin abuya Jizani. Na ce fena ummuk, ina babata ka? Sai nuna min ita, ga ta can. Sai same ta, hajiya, ta ce wallahi ko Bahaushe ce ne, na auri Jizani ne, yadda ka ganka haka yake alaji jikin haka haka suke Jizanawa su kuma haka Allah ya tara su. Kana barin Gasim, kana barin jihar Kasim su Uthaymin, kamar a ce yanzu ka kama kana barin Katsina, kana wuce Katsina State, ka san sai Zamfara State misali haka. Su kuma haka suke, za gansu da duhun jiki, kuma Larabawa ne, kuma in Saudiya halan malak. Tsarki ya tabbata ga Allah, inna khalaqnakum. To saboda haka wato abin ku yi haƙuri, za a zo kai a hankali jama'a. Amma abin da ya fi takaici shine wallahi a je a zuba yanzu misali da yawa matasanmu a Najeriya kawai an zuba musu kin Abubakar Gumi. Da yawa an zuba musu kin Abubakar Gumi. Kun san dalili? Sun tafi ABU karatu. Ya zo zai karanta Arabic, ya zo zai karanta Islamic Studies a ABU. Ya akwai wasu makiya sunna da ahalus sunna a Faculty of Arabic and Islamic Studies. Akwai wasu makiya Abubakar Gumi, akwai wasu makiya Malam Ja'afar, suna nan zankame a Faculty of Arabic and Islamic Studies a BUK. Kai kuma matashi, kafin kai graduating shekaru 4 ko 5 ɗin nan, sun gurɓata maka, sun sa ka kaƙi jinin wane da wane, baka sani ba. Shi yasa in ne muku ishara ku je ku saurari muƙaddima ta karatun hikba wadda ne ainihin a Magumi, sai da ne magana irin wannan cewa waɗannan jami'o'in da ke Najeriya fa ba su ne jami'o'in da muke cewa za su share mana hawaye ba, ba za su biya mana buƙata ba. Don ka je ka samo digiri amma ka fito kana ƙin su Malam Abubakar Gumi, ka zama zindiki. Domin ƙin malaman sunna zindiƙanci ne, don son su ibada ce da Allah ya bautar da mu a kanta. To ka je za su baka digirin, sai a zo a fara maka da abubuwa su Malam Abubakar Gumi ba sa jin Larabci, a wuri kaza yayi kaza ba daidai ba ne, a wuri kaza yayi kaza. Shikenan ana nan ana nan ana nan, sai ka ga muru'ar da kake gani ta mai littafin da littafin ba ta. Sai kuma ka ji ya jawo yana dasa maka wasu fitsararru waɗanda su kuma ko a jaridar garinsu ba a taɓa hira da su ba, hira ba a taɓa yi ba, balle su rubuta wani jawabi. Ku duba tsawon shekaru aka zuba wa matasanmu a fakaice ƙin shaida da Malam Abubakar Gumi ya samu ta Sarki Faisal, wadda shaida ce al'alamiyya. Kun fahimta jama'a? Sai ga shi wanda yake wannan dasa ƙiyayyar, shi kuma kafirai sun bashi. Duk inda za a faɗi sunan shi sai an ce GCON, sai an ce FF kaza, duk sai an faɗi. Shekaru 50 da suka wuce Abubakar Gumi yana da honorary degree, amma saboda ba ɗan siyasa ba ne, baka taɓa jin an ce Dr. Abubakar Gumi ba, wanda ka faɗi duk duniya ba wanda zai maka inkari. Shekaru 50 da ta wuce an ba shi honorary degree. Mun saka wannan akan website ɗin shi da muka buɗe. Amma da yake ba siyasa yake, amma wannan ba ƙauye ba gidaje kwarkwar, sai zo shi kenan sai na faɗin maganganu, sai ka ji ɗaliban ilimi suna kyamar malamin sunna. Sannan ɗalibanmu daga sun je su samo digiri a Masar, ya je samo kaza, shi kenan su bi su saka maka ƙin malaman ahli sunna.
Yasa wannan ƙalubale ne, dole mu kafa jami'a tamu wadda yake ɗaliban mu su yi karatu a inda muke, su san mu, su san mecece aƙidan mu. Ina gaya muku, wannan na ɗaya daga cikin manyan dalilai da yasa Mashhur ya tashi yana yaɗa aikin wannan malamin, saboda wannan malamin ya fito ne daga tsakiya, daga tsatsan 'yan bid'a. Kuma ikon Allah, da'awar shi ta sunna ko ba a ƙasar su yi ba, sai da ya tsufa dab da zai rasu ne sai ya koma gida. Amma duk da shi ta sunna a waje ya yi ta a duniya. Me nake so in ce? A ƙasar su ba shi da ɗalibai gam-gam na sunna, da'awar ba ta kafu a nan ba, saboda sai da ya manyanta tukuna sannan ya dawo gida. Sakamakon wannan, da ya rasu, suwaye za su buga irin waɗannan littattafan da yake maganganu? Tun da aka yi duniyar Tijjaniya ba a taɓa littafin da aka daki Tijjaniya, aka yi mata dukan hanci da gudumar bakin ƙarfe irin wannan littafin. To me kake tunani, za su buga? Ba za su buga ba. To suwaye za su buga? Don haka sai daga waje. Don haka sai zama labaran shi sai aka ji shiru. Shi yasa Mashhur ya ba da azama a zo a yi aikin tattara waƙoƙin shi da labaran shi da tarihin shi. Don haka akwai aiki a kanmu. Yanzu Abubakar Gumi ko ba inda aka ji labarin shi a duniyar ilimi. In na faɗi wannan za ku yi mamaki. Mu ne nan muke ta faɗan shi, ko kuma in ce ni ne nan Albani nake faɗin shi. Sauran malaman ƙasar nan ma ba sa magana Abubakar Gumi, ba sa magana Abubakar, ba sa nuna falalar shi, ba sa nuna darajar shi, ba sa nuna manhajin shi, ba sa quotation da magana shi, sai in sun je karɓan kwangila sannan za su ce su ne na Malam Abubakar Gumi. So a duniyar ilimi in ka shiga fa, in ka zo kana magana a kan shi, sai ga an ɗauke wuta. Mun je wani seminar, mun je wani taro haka, na yi ilka'in kalima a Makka na abin nan, shine sai har wani, Allah ya taimake ni, na je da laptop ɗin da ne shooting tarihin shi. Akwai tarihin shi da nake da shi na Turanci da na Larabci, ne shooting a projector. Har wani yake cewa, "Sheikh, ala tuthifna bi shay'in katabahu hadha الشيخ العلامة الذي ما زلت تدندن حوله؟" Sai na bashi abin nan na menene na menene al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, ina da ita on a soft copy. Sai na bashi. Bayan da aka gama maganganu ne, maganganu masu yawa akan su Dan Fodiyo, har na zo kan Abubakar Gumi. Ca ba za ka dan yi mana tsaraba, ka dan yi mana wani dan kwafcara da wannan na malamin nan ba? Me ya taba rubutawa mu gani? Ka duba. Na zo shine na ɗibi Raddul Azhan, daga baya na aika mu, suna ta mamaki, a Najeriya amma ya ba a san wannan ba. Na'am, kai sai ka zo ka ce ba a san shi ba. An san shi a Rabitatul Alamil Islami, an san shi a Rabitatul Alamil Islami a zamanin shi. Zamanin shi yanzu ya riga ya wuce. To su waye za su yaɗa shi? Ɗaliban shi. To ɗaliban yanzu mutum nawa ne ke ce maka ɗaliban Abubakar Gumi wanda suke rubutu? Mutum nawa ne waɗanda ke ce maka ɗaliban Abubakar Gumi wanda a wurin karatu ma suke faɗin halayen shi da ɗabi'un shi da falalolin shi da manhajin shi, don matasa 'yan shekara 25 da 30 su san waye Abubakar Gumi? Duk matashi ɗan shekara 25 ko 23 bai san Abubakar Gumi ba, ko ya ce ya san shi, bai san shi ba, saboda san da ya mutu bai wuce shekara 10 ba, shi bai wuce shekara 13 ba. Me ya sani game da shi? To wajibi ne jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu karasa karatun wannan gaba da ya ce, fa hadha kitabun yakadu yakunu durratan faridatan fil maktabatil islamiyya. Wannan littafi ne wanda ya kusa a ce ya zama wani lu'u-lu'u ƙwaya ɗaya, wato ɗaya tamkar da dubu a cikin ɗakunan karatu na musulunci, wato kamar babu irin shi. Duk inda ka shiga wani library, to kamar babu irin shi. Iz, domin kuwa, fihi ardun lil mu'taqad, a cikin shi akwai gabatar da aƙida, murattaban ala anwa'ihi, ana mai jero ita wannan aƙida, hasaba wurudihi fil Qur'anil Karim, gwargwadon yadda ta zo a cikin Alqur'ani. Wato ba ku duba, ba zai ce maka babin tauhidin rububiyya ba ne, a ba haka littafi, babu tauhidul asma'i was sifat, a kowace aya ta tauhidi ko sai kulla mata babi, ita kanta babi ce. Don haka da gwargwadon yadda tauhidin ya zo, da gwargwadon haka yake rattaba su. Wa aqamahu sharihu ala alqur'ani asalatan, don haka sai mai sharhin nan sai ya tsaida wannan littafi nashi ya zama ainihin wato alal qur'ani asalatan, Wato ya tsaye da sharhin nashi a bisa Ƙur'ani, Ƙur'ani ya zama shine asali. Ku duba aya Ƙur'ani sai ta zama ita ce asalin abin da zai sharhi, daga nan sai fitar da wannan nau'in tauhidin. Allah ya sa kun gane. In ya kawo aya wadda take bayani dangane da tauhidi, aka karanto, aka rubuto, ya fassaro maka ita daga Ibnu Jarir ko Ibnu Kathirin ko wani littafi kamar na Abdulrahman Ibnu Abi Hatim, to sai ya mai da wannan aya sai ya sharhinta. To a ƙarƙashin sharhin sai ta zama ita ce asalin da zai bayanin wannan nau'i na tauhidi. Wa zakara tahta al-ayati al-ahadith allati tunasibuha. A ƙarƙashin ayoyin kuma sai ambaci hadisan da suka dace da ayoyin. Wal atharu allati tula'imuha. Sannan sai kuma ya faɗi maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda za su dace da waɗannan ayoyi da hadisan. Wa nasara fihi aqidata salafi bi lughatin sahala. A cikin wannan tafsiri nashi ya taimaka wa aqidar salaf da salo da yare mai sauƙi. Haka ake so za ka yi rubutu ko? Ka yi rubutu da harshe mai sauƙi. In za ka yi magana, ka yi da magana da harshen da 'yan zamanin ka ke fahimta. Shi yasa ko ga nake yawan haɗawa da turanci, saboda irin inda saƙon ke tafiya. Wasu in ba a faɗi abubuwan da turanci ba, kai wasu ma in ba irin wannan salon suka ji ba ko tafsirin karatun ba zai musu armashi ba. Zamani ne Allah ya kawo mu, kamar yadda na taɓa faɗi. Da zamanin aiko da annabawa ne ko, insha Allahu ala sunnatillah, da sai Allah ya aiko da ɗan boko a matsayin annabi. Saboda zamani ne na ka iya boko a kowace ƙasa kake. Ka je ƙasar Nijar ka gani, in kana tafsiri ko ka rinka haɗa da Faransanci ka gani, tafsirin ka zai kima. Haka Aljazair, in ka tafi ƙasar Algeria kana tafsiri ko to ka rinka samun wani yanki kana jefa Faransanci, za ka ga 'yan boko suna ƙaddara. Kana kawo tunani irin nasu, kana gwada shi da hasken addini, daidai ko barna ne, kana gyarawa, kana tabbatarwa. So ku fahimci wannan jama'a. Don haka da lugha da yare mai sauƙi, bai wani tsananta wajen larabci ya nuna maka shi adibi ne ta kawo maka wasu, a'a. Wa hujjatin qawiyya, da kuma hujja mai ƙarfi. In ya kawo aya sai kawo wadda zai karfafe ta, ya kawo hadisi, ya kawo kaza. ولم يتعرض إلا للشبه السيارة الموجودة في هذا العصر. Malamin bai tinkari shubuhohi na 'yan bid'a da mushrikai ba, sai shubuhohi na 'yan bid'a waɗanda suke yawo a wannan zamanin. Ko kun fahimta? Shubuhohin da kafirai suka rinka kawowa da duk sai kawar da su. Don haka kenan tafsirin yana tafiya ne tare da yadda zamani yake. A wannan zamanin waɗanne irin shubuhohi suke kawowa, irinsu yake bi yake kwankwatsa. Wa akthara minan naqal, sannan ya yawaita ɗauko maganganu an kutubi a immati salafi qadiman wa haditha. Ya yawaita ɗibo maganganu daga littattafan malaman salaf na da da na yanzu waɗanda suka biyo bayansu. Malam ya ce in kana son ganin ƙarin bayani ma ka duba ƙarƙashin ainihin tariqatu ta'lifil kitabi wa masadiruhu fihi, za mu zo mu karanta insha Allah. A nan ne za mu ainihin saurara insha Allahu ta'ala, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Kamar yadda muka faɗi insha Allah, wannan shine kaset na A daga cikin kasusuwan muƙaddima. Karatu na gaba wanda zai biyo bayan shi, shi kuma zai zama ainihin kaset na B insha Allah. Sannan jeren giyar karatun littafin shi kuma wanda za a fara, shi kuma zai zo zai fara da a ce kaset na ɗaya. Da haka dai za a fara insha Allahu ta'ala. Da wannan muke wa kowa fatan alheri, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.